Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Babban goro kashi na 27. Mummy, bari na je, sai da safe za mu yi magana, yanzu kaina yana yi min ciwo. Wannan fa ba maganar wasa bace, Saifullahi. Nasir dai banda taɓe baki babu abin da yake yi. Saif kuma ya sa kai ya fice ba tare da ya saurare su ba. Mummy ma bata yi yunƙurin hana shi ba, don ita kanta bata yarda da lamarin ba. Ko da ya shigo gidan, Kairat ta gama shirinta na bacci tana kwance akan gadonsa, gefenta kuma Little Minal ce. A zatansa ma bacci take da gaske, sai ya kai hannu ya shafa fuskarta, sannan ya yi mata kiss a goshi, ya yi wa Little Minal. "I love you all." Ya faɗa sannan ya zagaya ɗaya ɓangaren gadon shi ma ya hau, yana amsa wayar da aka kira shi. Sai da Nasir ya gama masa bayani sannan ya dariya ya ce, "Ni ma ina san kuɗinsa kawai take so ta ci. Yaushe rashin lafiyar ya kama ta? A bar mu mu gama asibiti mana, idan ya so in ba a dace ba sai mu dawo a yi na aljanun ko? Amma wannan ni kwata-kwata ban yarda da ita ba. Kuma ka ji iskanci, wai a rasa inda za a ce wai sai a gidana." Sun ɗan daɗe suna waya sannan ya kashe ya rage wutar ɗakin ya kwanta. Washe gari suna cikin breakfast ɗaya daga cikin yaran gidan nasu ya shigo. Bayan ya gaida su ya kalli Saif ya ce, "Wai wani ne yake waje yake son ganin madam. Ni kuma ban yarda da shi ba, shi yasa ban bar shi ya shigo ba." "Wane ne?" Kaira ta tambaya. "Wai ko shi ne abokin Minal?" "Je ka ce ya shigo." Da sauri Kaira ta faɗa, Saif kuma ya girgiza masa kai. "Kar ka bar shi ya shigo." Sai bayan fitarsa ta kalli Saif kamar za ta yi kuka. "Me yasa ka hana shi ya shigo don Allah? Ka bar shi, wataƙila yana da abin cewa ne." Bai ce mata komai ba ya tashi ya nufi hanyar sama. Da sauri ta sha gaban shi. "Don Allah Saif, ka bar shi ya shigo. Ina so na masa wasu tambayoyi ne." Kafaɗinta ya dafa. "Me za ki ce masa? Me zai zo nema a gurinki? Ai gurin momi ya kamata ya je. Ni dai don Allah idan ba za ka bar shi ya shigo ba to ni ka bar ni na je na gan shi." Shi kenan. Ya faɗa ba don ransa ya so ba. Ita ma kuma ta san ba don ransa ya so ɗin ya amsa mata ba. Har ta juya kuma sai ya riƙo ta ya dawo da ita ya rungume ta a ƙirjinsa. "Ki yi haƙuri, ba zan iya ba." Limshe ido ta san bata ji daɗin hakan ba, sai dai kuma babu yadda za ta yi tunda wanda yake da iko da ita ya hana ta. Momi, a gajiye ta dawo gida daga aiki, wanka ne kawai ya zame mata dole, dama haka take. Duk sanda ta dawo daga gurin aiki ruwa kawai take kurɓa sannan ta shiga wanka. Idan ta fito sai ta ci abinci. Bayan ta gama cin abinci ta buɗe laptop ɗinta tana nazarin wasu abubuwa. Sallamar tsohuwa ce ta sa ta ɗago kai. "Wa alaikumus salam. Hajiya, sannu da hutawa. Kin yi baƙi a falo." "Baƙi?" "Eh, Hajiya Suwaiba ce da wasu mutane." Aje aikin momi ta cire gilashin da yake idanta ta tashi ta nufi falon. Tsayawa ta a tsakiyar falon ta kasa ƙarasawa kusa da su, ta kuma kasa komawa. Dukkansu kuka suke banda momi wadda idanta yake a kafe. "Na daɗe da manta da ku a duniya. Bana tunanin kuna da buƙatata kamar yadda ni ma bana buƙatar ku. Me ya kawo ku nan?" Tashi Hajiya Suwaiba ta ƙarasa kusa da ita ta dafa ta. "Ki yi haƙuri ki zauna Salamatu, za ku yi magana ne a nutse." "Bana buƙatar magana da kowa, ke me haɗin ki da su? Su ne suka buƙaci suna son ganin ki." Juyawa momi ta yi da nufin ta bar falon sai kuma ta samu kanta da kasawa. Hawaye suka cika mata ido. "Salamatu," wata tsohuwa ta kira sunanta idanta na zubar da hawaye. Juyowa momi ta ita ma tana hawaye ta kalle ta. Rabon da ta ji muryarta a kunnenta har ta manta. Wasu hawaye suka ƙara kawo mata ziyara, sai kuma ta fashe da kukan da bata san dalilin yinsa ba. "Ki saurari iyayenki kuma ki musu uzuri. Sai yanzu suka fahimci baki da laifi ta dalilin Alhassan." Wani tsoho mai tsaga a fuska ya faɗa yana hawaye. "Ko da ina da laifi babu abin da kuka min bai dace ku yi min shi ba. Ko da da gaske na aikata, kamata ya ku rungume ni ku yadda da ƙaddarar ku. Kamata ya ku tausaya min, amma sai ka ce baka san haka ba. Ka raba ni da mamata tun lokacin rabona da ita bai yi ba. Ka ce na bar maka gidanka. Ka ce na manta da kai kar na sake waiwayarka. Akan abin da ba zai taɓa tabbatuwa ba. Baka damu da halin da zan shiga ba. Shin haka ya dace iyaye su yi wa 'ya'yansu idan ƙaddara ta faɗa musu?" Kuka take sosai tana faɗin maganar, shi ma kukan yake abin tausayi. "Na yi hakan ne don na guje mazagi da ɓatanci a idanun duniya. Sai gashi kuma ban tsira ba. Tun lokacin da na kore ki ban sake dogon farin ciki ba. Sai Allah ya ɗora min sanki, ya saka min tunaninki, da kuma tunanin irin rayuwar da zaki. Duk kuma lokacin da na so na neme ki sai abin da kika aikata ya tsaya min a rai. Shi ya hana ni ganin farin ciki, ya hana ni na neme ki, saboda a tunanina da gangan kika aikata.
Sai sanda Alhassan ya zo neman ki ne sannan muka tabbatar da gaskiya. Gurfanawa ya a ƙasa yana kuka, kuka wanda yake na gaske. Ya haɗe hannayensa guri ɗaya. Salamatu, ki gafarta min. Da sauri ita ma ta duka, sai kuma ta tashi ta rungume mamanta, ita ma kuka take sosai. Sannan ta ɗago kai ta kalle ta tana faɗin, ki yafe mana Salamatu. Na yafe muku mama, mai rai ajizi ne, kuma kowa baya wuce ƙaddararsa. Har gobe ku iyayena ne ko da me ya faru. Sun daɗe suna kuka har Hajiya Suwaiba babu mai iya ba wani haƙuri. Sai da suka yi kukan suka gaji sannan momi ta koma kukan farin ciki. Sai dare Hajiya Suwaiba ta bar gidan. Washe gari momi da kanta ta haɗa musu abin karin kumallo. Sai dai su ɗin sun ƙi sakin jikinsu da ita saboda kunyarta suke ji. Musamman ma baba, don su ma sun san abin da suka yi mata ba su kyauta ba. Ita kam sai nuna musu take kamar babu abin da ya faru. Cikin jin daɗi ta kawo musu abin karin kumallo ta bi su da kallo zuciyarta cike da farin ciki. O Allah mai hikima, lokacin da ya karɓe min ku sai ya bani Minal, yanzu kuma ya karɓe abinsa sai ya dawo min da ku. A ranta take wannan magana tana kallon yadda suke cin abinci. Ba ƙaramin daɗi momi ta ji ba ganin mahaifanta a kusa da ita. A hankali Kaira ta kai hannu ta buɗe ƙofar ɗakin Little Minal. Sai a lokacin ta samu dama tsayawa ta ƙare masa kallo. Ɗaki ne da aka ƙawata shi da kaya masu kyau. Ɓangaren tufafi daban, ɓangaren gadon ta ma daban, abin gwanin ban sha'awa. Murmushi ta ƙarasa kusa da kayan nata ta buɗe ta ɗauko wata riga mai kama da ta sanyi. Ta ɗauko hularta da takalmi ta fito. A falo ta tsaya tana nuna wa Talatu kayan da za a saka mata. Karɓa Talatin ta tashi da ita ta nufi ɗakinta don ta yi mata wanka. Saboda Saif ya yi gargaɗin kar a mata wanka a ko'ina ba ɗakinta ba. Ita ma Kairat ɗakinta ta nufa ta je ta yi wanka ta shirya cikin jar atamfa mai ratsin baƙi. Tana fitowa ta nufi kicin. Girki ta na musamman don momi ta faɗa mata tana nan zuwa, kuma za ta zo mata da wani abun mamaki. Bayan ta gama ta dawo falo ta zauna, akai akai take kallon ƙofa duk ta ƙosa momin ta zo. Sai ta ɗauki wayarta kamar ta kira ta sai kuma ta fasa. Tana haka har Little Minal ta tashi daga bacci, aka kawo mata ita. Ta karɓe ta tana shirin ta bata nono ta ji an taɓa ƙofa. Yauwa ga su nan. Da sauri ta tashi tare da ita ta nufi ƙofar da zumuɗi ta buɗe. Ga mamakinta sai ta ga ba momi ba ce. Wane ne ka? Kasa ƙarasawa ta lokacin da ya ɗago ya kalle ta. Kamannin Milal ta gani shimfiɗa a fuskarsa. Shigo, ta ce da shi cike da ladabi. Ba musu ya shigo cikin falon ya zauna a gurin da ta nuna masa. Sannan ya soma magana kamar zai yi kuka. Wata alfarma nake nema a gurinki. Ka faɗa ko ta mecece zan maka matuƙar ba tafi ƙarfina ba, amma ka fara faɗa min wane ne kai. Za ki san wane ne ni a cikin alfarmar da za ki min. Wace alfarma ce wannan? Na bi duk wata hanya wajen ganin Salamatu ta saurare ni amma ta ƙi. Yanzu haka ma ba ni da hurumin bi ko da ta ƙofar gidanta ne. To shi ne aka faɗa min ta hanyar ki ne kaɗai za ta iya saurare na har ma ta yafe min. So nake ki shiga da ni gurinta, ki kuma roƙar min ita ta saurare ni ko da ba za ta yafe min ba. Shiru tai tana kallon yadda yake hawaye jikinta duk yayi sanyi. Suna haka wayarta ta yi ƙara alamar kira. A sanyaye ta ɗauka. Hello momi. Na'am ‘yata. Ba zan samu damar zuwa ba, amma na kira Saif zai zo ya kawo ki yanzu. A nan za ku ci abincin rana har ma da abbanki, suna nan duk tare da Suwaiba. To shi kenan momi. Ta amsa kamar bata ji daɗi ba. Ta kashe waya ta tashi ta nufi ɗakinta. Bata fito ba sai da ta ji shigowar Saif. Sannan ta aje Little Milan ta taso ta nufo ƙasa. Wow beauty na. Ya faɗa yana kallon ta fuskarsa ɗauke da murmushi. Sannu da zuwa. Sai da ya aika mata kiss sannan ya rungume ta yana faɗin yauwa, wannan kwalliyar fa. Gurin wuyanta ya ɗora kansa yana goga mata dogon hancinsa. Ita kuma sai ƙoƙarin zame jikinta take. Akwai mutane a falon fa. Bai kula ta ba sai da ya gama abin da yake son yi mata sannan ya juyo yana ƙarewa falon kallo. Sai a lokacin ya lura da abin da take magana a kai. Juyowa ya kalle ta da ɗan ɓacin rai. Amma kuma shine biki sa hijabi ba? To ai kai kace a daina sawa a gida. A'a, ina nufin idan ni kaɗai ne a gidan mana. Ki je ki saka hijabinki. Murmushi ta mai sauti har da fitar da harshenta tana masa wani kallon zolaya. Ta juya ta nufi sama. Shi ma da kallon ya bi ta dan bai taɓa ganin haka a fuskar ta ba tun zuwan ta gidan. Tana shiga ɗakin shi ma ya shigo. Juyowa ta ta kalle shi. Mummy ta ce ka kai ni gida a can za mu ci abincin rana. Shine ta ce mu wuce da wannan mutumin. Ta yi saurin faɗa don ta san sai ya tambaye ta wane ne, kuma bata san ƙaryar da za ta yi masa ya yadda su je da shi ba. Da gaske? Ya tambaya kamar bai yadda da ita ba. Taɓe baki ta ɗanyi. Na taɓa maka ƙarya ne? Na sani ko yanzu za ki fara? Ya ja hancinta, ita kuma ta juya. Sanin nufinta ya sa ya fusgo ta da ƙarfi ta faɗo ƙirjinsa. Suka faɗa saman gado. Sun fi minti 30 akan gadon yana aika mata da saƙonni, ita kuma tana ta son ta ƙwace kanta amma ta kasa.
Ganin ta gaji ne yasa dai ta haƙura ta ƙyale shi. Sai da ya ji wayarsa na ringin sannan ya sake ta. Ta tashi tana duba wayar, namban Momi ce. Bai ɗauka ba don ya san yana ɗaga za ta ce masa ya kawo mata Kairat. Ban ɗaki ya nufa, bai daɗe ba ya fito ya ɗauki mukullinsa. Saka hijab ɗinki mu tafi. Da sauri ta nufi gurin da hijabanta suke, ta ɗauki wanda ya kala da atamfarta ta saka. Sannan ta ɗauki Little Minal ta kalle shi alamar ta shirya. Matsowa ya kusa da ita yadda har tana iya jin bugun zuciyarsa yana mata wani irin kallo. Idan muka da an jima zan baki wani muhimmin saƙo. Wani saƙo ne haka? Ta tambaya kamar bata san abin da yake nufi ba duk da ta san manufarsa. Murmushi kawai ya ja hannunta suka fito. Sai da za su shiga motar ne Saif yake ma Alasan kallon tsaf. Nan take gabansa ya riƙa faɗuwa, yanayinsa kuma ya canza. Bai dai ce mata komai ba, ita ma bata ce masa komai ba har suka isa gidan kowa da abin da yake tunani. Ta ɗan daɗe a cikin motar sannan ta fito. Talatu ce ƙarshen fita, ta sa hannu ta karɓi Little Minal ta wuce. A hankali take takawa gabanta na faɗuwa har suka isa cikin falon. Me ya haɗinki da wannan mutumin, Kairat? Ina kika haɗu da shi? Momi ta tambaya tana nuna shi da yatsa. Bata bata amsa ba sai da suka zo tsakiyar falon sannan ta kalli Momi ta ce, "Dan Allah Momi ki saurare shi. Na tabbata yayi nadama kuma akwai abin da yake son ya ce miki." Tas Abba ya wanke mata fuska da mari cike da ɓacin rai. Da sauri Saif ya ja ta ya mai da ita gefensa, ya ɗago yana ma Abba wani kallo kamar zai rama mata. Fashewa ta da kuka, Saif kuma ya rungume ta. Falon ya tsit, baka jin komai sai sautin kukan Kairat. Saif kam duk ya ɓata rai, san bai ji daɗin marin da aka yi mata ba. Gashi da maran nasa a ɓace yake. Jin kukan yayi yawa ya sa Momi ta nufe ta ta dafa ta. Kairat, nan Saif ya sake ta ta rungume Momi ta ci gaba da kuka. Momi ta kalli Abba, da ba ka mare ta ba. Na mare ta. Akan me za ta shigo da shi gidan nan har ma ta ce ki saurare shi? Ina kuka haɗu da shi? Ya ƙara faɗa yana kallon Saif. Kamin ya magana Kairat ta ɗago ta kalli Momi. Shi ne ya kawo kansa har gida ya ce yana so na masa iso gurin Momi saboda kin iki saurare shi. Momi, duk mai rai ajizi ne. Matuƙar akwai rai a jikin ɗan adam to kullum shi mai aikata laifi ne. Ubangijinmu ma muna masa laifi ya yafe mana. Kina ganin daminan laraye kin mata adalci kenan ki wulaƙanta mata mahaifi? Wani wawan kallo Abba ya watsa mata. Sai yanzu na tabbatar baki da hankali da tunani, Kairat. Kin manta duk abin da ya mata shi? Ya raba ta da duk wani jin daɗi na duniya? Yanzu har yana da damar da zai ce a saurare shi? Ko idan an saurare shi ɗin yana da abin da zai faɗa? Abba, shi ɗin da ya zamo sila ne dai kawai, amma haka Allah ya ƙadarto mata, kuma ko da shi ko ba shi hakan sai ya same ta. Me yasa ba za ku yi imani da hakan ba? Ta jiyo gurin Momi. Kalle shi Momi, kalli yanayin shigarsa. Ke kanki kin san ba a cikin jin daɗi yake ba, wannan kaɗai ya ishe shi ishara. Hawaye ne suka cika mata ido, ta sauke ajiyar zuciya sannan ta limshe idon. Ta daɗe a haka sannan ta zauna. Kairat ma zama tai tana kallonta. Ganin hakan ya sa Abba ya tashi a fusace ya fice. Sai a lokacin Hajiya Suwaiba ta samu damar yin magana. Ki yi haƙuri Salamatu, ko ba komai kin masa nisa yanzu. Kallanta Momi tai kamar ta yi magana sai kuma ta yi shiru. Ƙarasowa ya kusa da ita ya risina ƙasa idonsa na hawaye. Ki yi haƙuri Salamatu, ki dubi girman Allah ki yafe min. Na san na cutar da ke kuma na yi kuskure. Tun daga lokacin da na gudu na barki ban sake ganin alheri a rayuwata ba. Lokacin da abin ya faru sai na bar Yola na koma Katsina da zama gurin yayan mahaifina. A nan ne na haɗu da wata 'yar mai kuɗi muka ƙulla soyayya. Gab da za mu yi aure mahaifinta ya nema min aiki a Skybank. Sannu sannu har aka bani manajan bankin. Sai dai tun da na yi auren duk wani jin daɗi da ake samu a rayuwar aure ni ban same shi ba. Kullum da kalar cin mutuncin da take min saboda ganin a ƙarƙashin mahaifinta na samu aiki. Gashi kuma Allah ya jarabce ni da wani abu na rashin samun haihuwa. Don tun da muka yi auren sai dai ta yi taɓari, amma cikin bai taɓa tsayawa ba. Muna a haka na ƙulla soyayya da wata yarinya wadda take aiki a ƙarƙashina. Sai muka dinga yin ƙazantacciyar rayuwa da ita. Ta hakan ta yaudare ni ta sa na shiga na fita na bawa kawunta aron kuɗi kusan miliyan 30. Daga lokacin da ta fahimci tafiya ta fara nisa sai kawai ta bar zuwa aikin. Shi kuma babu shi babu labarinsa. Matar da nake aure kuma ta addabe ni akan sai na sake ta, wai ita ba za ta iya zama da ni ba. Ba dan na so ba haka na sake ta, sai na je na auri wata bazawara mai manyan 'ya'ya. Duk da haka ban samu haihuwar ba. Muna haka banki suka buƙaci kuɗinsu, ni kuma ba ni da su. Tun ina sa musu rana har dai suka gaji suka sauke ni daga muƙamina. Bayan an same ni da wasu 'yan ƙananan laifi. Daga ƙarshe dai suka sayar da duk wani abu da na mallaka suka kuma kai ni kotu. Daga haka aka kai ni gidan yari. Shekara ta 6 a can, ina cikin na 7 ne katsam sai gashi an zo kai tsaye an ce an sallame ni. Bayan sallama ta ne daga gidan yarin na samu labarin cewa wai mijin 'yata ne ya sa aka sallame ni kuma shi ya biya kuɗin.
A lokacin ne na samu kaina cikin wata irin rayuwa mai cike da nadama da dana sani. Tun daga lokacin na sa ƙafata gurin neman ki, amma ban samu hakan ba. Har na je Yola gurin iyayenki na tabbatar musu da gaskiya halin da na saka ki a ciki. Daga nan kuma na taho Abuja. Amma duk da haka na sha wahala gurin neman ki, duk da yake ke ba ɓoyayyiya ba ce. Babban abin baƙin cikin sai na tarar wadda na zo don ita ba ta duniyar. Ba zan iya misalta miki halin da na samu kaina a ciki ba. Ban san abin da zan ce wa mahaliccina ba. Ko da ke kin yafe min ita fa, na san ta tafi da son ta san waye ubanta. Na cutar da ku, na cuci kaina. Shi ne yake kuka mai sauti, momi kuma hawaye kawai take. Kairat ma kukan take, Saif ma idonsa ya cika da hawaye. Kairat ta je ta karɓi Little Minal a hannun Talatu ta je ta miƙa masa. Wannan shine abin da Minal ta bar mana. Kamun ta rasu takan ce min ina za ta ga mahaifinta. Da za ta tambaye shi me yasa ya gudu ya barta. Bai yi tunanin halin da za ta shiga ba? Wace irin riba ya ci? Ita kanta tana son ta yi masa wannan tambayar. Rungume Little Minal ya yana wani irin kuka. Saif kan tashi yayi da sauri ya bar falon. Nan momi ita ma ta fashe da kuka, Kairat ma dama shi take yi. Babu wanda bai kuka ba a falon, mutuwar Minal ta dawo sabuwa. Saif na fita ya nufi gurin motarsa ya kifa kansa ya limshe ido, kansa sai wani sarawa yake. Bai ɗago ba har sai da ya ji kukan wayarsa ya yi yawa. Nan Lubna ya gani yana ɗagawa ta ce momi na neman ka. Kashe wayar ya sauke ajiyar zuciya ya buɗe motar ya shiga. Dama can baya son ya koma cikin falon, da hanzari ya bar gidan. Har ya isa gida ransa a ɓace yake, babu abin da yake tunani sai Minal. Ya daɗe a cikin mota bayan ya yi fakin sannan ya fito ya nufi hanyar da za ta sada shi da falon gidan. Tsaye yana kallon Safiya wadda ke kwance a gurin tana kuka kanta ba ɗan kwali. Tana ganin shi ta tashi zaune kuma har lokacin hawaye take abin tausayi. A sanye ya ƙarasa kusa da ita ya risina ya sa hannunsa a fuskarta yana share mata hawaye. Ganin kukan nata ya ƙi tsayawa ya sa shi jawo ta ƙirjinsa ya rungume ta. Sai shi ma kawai ya samu kansa da kukan da bai san dalilinsa ba. Yaya, Lubna ta kira sunansa tana tsaye a bakin ƙofa, fuskar ta ɗauke da mamaki. Amma sai ya kamar bai ji ta ba, duk da kuwa ya ganta. Ya ƙara ƙanƙame Safiya yana limshe ido. A'a, ni abokiyar hira bana ina ganin ikon Allah. To, ko dai mafarki nake yi ne? Saif ya rungume Safiya. To, in dai ido na biyu wannan Saif ɗin ɗan iska ne. Kai baka da aiki sai rungume rungume rungume. A'a. Abokan hira, me kuke tunani a nan wajen? To mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin me hakan yake nufi. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.